Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, a yau zan kawo bayani da abin da mutum ya kamata ya riƙe na sunan Allah da kuma shawara da kuma yadda rayuwar take tafiya a iya adadin suna kawai, ko in ce a iya suna ta ɓangaren ruhaniya. Insha Allahu Rabbi. Wannan ba istikara ba ce ta suna da sunan mahaifiya ko kuma ta date of birth. A'a, wannan istikara ce ta iya suna, wanda waɗanda suka sa sunansu a comment section da su muka ɗauka za a yi, kuma masu irin sunan ma za su iya saurara su ji ɗan abin da ya shafi rayuwar wannan mai sunan ne daidai gwargwado a cikin abin da Allah ya ba mu ikon kawowa. Wanda za a yi bayanin kowane harafi dalla-dalla, sannan kuma za a zo a faɗe su a jimlace. Kar a manta da liking da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki, musamman waɗanda kuka ji akwai sunansu a ciki, domin su duba su ma yanayin tafiyar rayuwar tasu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba. Na farko za mu ɗauki suna Abdullahi. Idan ka kasance sunanka Abdullahi, ba wai sai wanda ya rubuta a comment section ɗin nan ba, to ka saurara ka ji wannan ababe na sirri ta ɓangaren ruhaniyarka wanda za su taimaka maka. A taƙaice, idan muka duba abin da ya haɗa sunan Abdullahi, na farko akwai ainun, sannan kuma akwai ba'un, sannan akwai dalun, akwai alifun, akwai lamun, akwai lamun, akwai kuma ha'un. Yanzu za mu faɗe su tare da ma'anar kowane harafi daga ciki. Idan muka ɗauki ainun ɗin farko, mun san ainun idan aka fitar da ita a lissafin huruf tana ɗaukar namba 70. Kuma abin da take faɗa a sunan Abdullahi, na farko akwai ilimi. Sannan kuma Allah yana musu baiwar sanin wata abu da suke a sakaye a idon wasu ko kuma a zukatan wasu. Sai kuma mu ɗauki ba'un ɗin cikin sunan Abdullahi, wacce tana ɗaukar farar aniya ko a ce farar halitta. Ba wai farar halitta ta kalar fata ba, a'a. Za ka samu mai wannan ba'un na Abdullahi yana da wani hali mai kyau, sannan kuma suna da tausayi ta wasu fannin. Sai kuma mu ɗauki dalun. Dalun ɗin da take cikin sunan Abdullahi tana nuna tana kuma ƙarfafa su akan aiki tuƙuru, kuma mutane ne masu azama, kuma mutane ne masu ƙa'ida. Sai mu ɗauki kuma alifun ɗin da ta zo a cikin sunansa. Mutane ne masu jagoranci, ko kuma wanda Allah zai ba su jagoranci, ko kuma wanda suka iya jagoranci. Sannan kuma suna da shiri tun daga farkon halittarsu. Sannan kuma sai mu duba harafi na gaba, shine lamun. Lamun ɗin sunan Abdullahi tana fitar da haske, tana ɗaukar haske, kuma tana ɗaukar faɗaɗawa. Sai kuma ta ƙara maimaita kanta wata lamun ɗin wacce take ƙara tabbatar da ƙarfin ta farko. Sai kuma ha'un wacce take nuna ‘yanci da kuma ƙarfin ruhaniya. To wannan kenan ta dalla-dalla a shi waɗannan harafi. Ainun tana ɗaukar 70, ba'un tana ɗaukar 2, dalun tana ɗaukar 4, alifun tana ɗaukar 1, lamun da lamun suna ɗaukar 30 30, ha'un tana ɗaukar 5 a ɓangaren abajad kenan. To sai kuma bayani a dunƙule. Idan za mu haɗa gaba ɗaya bayanin da lambobin a jimlace shine, lambar za ka ɗauka 7 ka haɗa da 2 ka tara da 4 duk dai, ka tara da 1 ka tara da 30 ka ƙara tara da 30 ka tara da 5, zai zama 142. Sai kuma lambar ƙaddarar rayuwarka, wacce 1 za ka haɗa da 4 sannan ka haɗa da 2, wannan zai koma 7. To sai a shiga bayani kai Abdullahi. Kai Abdullahi, rayuwarka tana nuni ga ruhaniya da kuma son yin bincike. Sannan rayuwarka tana nuna cewa kana buƙatar wani abu wanda kana da zurfin ciki a kai. Kana da kwaɗayin wani abu shi ma kuma kana da zurfin ciki a kai kuma kana ɓoyewa. Sannan kana son sanin wasu abu wanda ya shafi sirri ko kuma na duniya. Sannan kuma kai mutum ne mai faɗi tashi gurin neman na kanka, sannan kuma Hanyoyi da yawa kana so ka shiga domin ka samu, sai dai kana da kula domin ba ka son abin da zai taɓa mutuncinka ko kuma ya taɓa kimarka. Kuma rayuwar sunanka tana nuna cewa kai mutum ne mai hankali, kuma mutum ne mai zurfin tunani, kuma mutum ne mai son kaɗaici, kuma mutum ne mai son kamanta adalci, kuma kana son karatu, musamman karatu mai bincike a cikinsa, kuma kana son ilimi wanda ba kowa ne yake da shi ba, ma'ana ilimi ko na kimiyya mai zurfi ko kuma na ruhaniya. Sannan kuma ba ka son hayaniya, kuma kana buƙatar lokaci sosai domin nazari ko kuma yin tunani. Ma'ana mutum ne kawai na kasance idan kana son magana za ka yi ta magana, za ka yi ta magana, za a yi ta hira da kai. Idan ba ka son magana kana ɗaukewa ne gaba ɗaya, ba ka kulawa kuma ba ka ba da fuskar a yi. Sannan ɓangare na ƙalubale, abin da za ka kula kenan a ɓangaren ƙalubalenka. A cikin wasu lokuta, saboda yawan tunaninka, to kana tunani wanda ana guje maka kar ya taɓa maka ƙwaƙwalwa ko kuma kar ya taɓa maka zuciya. Kar ya tara maka jini a cikin zuciyarka ko da ba ka kamu da ciwon zuciya ba, ya zama abu kaɗan yana hasala ka. Sannan kuma kai mutum ne wanda ya kamata wani lokaci ka iya ƙoƙarin cire shakku da kuma kar ka bari kanka ya ringa kullewa a cikin al'amuran rayuwarka. Kana buƙatar koyi kuma kana buƙatar koyar gazgata abubuwa da dama a cikin tafiyar rayuwarka. Ba wai sai ababen da ido yake iya gani ba. Domin kana da buƙatar son ilimi musamman wanda ba kowa ke da shi ba, to yana da kyau kuma ka koyi gazgata ababe a cikin rayuwarka. Idan ka kula da harafin farko na sunanka, wato ainun, kaga tana nuna cewa Allah ya maka baiwar gani ko fahimtar wani abu wanda ba kowa ba ne ke saurin fahimta ko kuma yake iya kaiwa ga wannan tunanin. Ma'ana dai kai mutum ne mai basira da kuma zurfin fahimta fiye da sauran mutane. To saboda haka ya kamata ka yi amfani a wajen fahimtar al'umma, ba wai kawai a fahimtar abin da ka sa gaba ba. Sai kuma sirri na dafa'in rayuwarka a taƙaice, to abin da ya kamata ka yi wannan ya dace da kai, ya kamata ka ci gaba da neman ilimi, sannan kuma ilimin ya kasance na addini da na zamani. Kuma ka dage da yin sadaka da kuma yawan yin sallar dare. Wannan duk zai taimaka ma kuma zai ƙarfafa kuma zai haskaka ka a ruhaniyarka. Kuma mu'amalarka da iyalanka idan kana da aure tana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Yawan karatu ko kuma yawan karanta Ya Azimu, Ya Hakimu adadin da ya kamata ko kuma adadin sunanka, wannan zai taimaka maka sosai sosai kuma zai ƙara maka hikima kuma zai ƙara maka haɓaka rayuwarka, sannan kuma zai cire maka wasu shakku marasa amfani, zai ƙara maka basira kuma zai taimaka ma a wasu fannoni da dama a rayuwarka insha Allah. To wannan shine abin da ka samu kai Abdullahi na dangane da amsar da muka baka. Sai kuma mu tafi suna na gaba, shine Bilkisu. Bilkisu ta yi magana a comment section, to saboda haka da ita da masu suna Bilkisu ga jawabi da ya shafi Bilkisu. To ita ma Bilkisu za mu fara duba abin da ya haɗa ya zama Bilkisu. Na farko dai akwai ba'un, akwai lamun, akwai ƙafun, akwai ya'un, akwai sinun. Wannan shine ya haɗa Bilkisu. Da Hausa kenan muke Bilkisu, amma Bilƙis ne. Na'am. A halayya ta ruhaniya da kuma abin da ya shafi lambobi na abajada. Ba'un ɗin sunanki tana nuna tausayi kuma tana ɗaukar soyayya kuma tana ɗaukar kyakkyawan hali. Sai kuma lamun ɗinki. Lamun ɗinki tana ɗaukar faɗaɗawa, tana ɗaukar haske, tana ɗaukar ilimi, tana ɗaukar mu'amala. Sai ƙafun ɗinki. Ƙafun ɗinki tana nuna iko ko ƙirƙira ko kuma samun babban muƙami ko tsayawa da ƙafarki a kan gaskiya. Sai ya'un ɗinki tana nuna hankali, tana nuna kammalawa, tana nuna basira. Sai kuma sinun ɗinki tana ɗaukar cikakkiya kuma tana ɗaukar ruhaniya, tana ɗaukar ilimi. To a jimlace dai sunanki Ba'un yana ɗaukar 2, lamun yana ɗaukar 30, ƙafun yana ɗaukar 100, ya'un tana ɗaukar 10, sinun tana ɗaukar 60. In kin haɗa su a jumla, 2 ki haɗa da 30, ki haɗa da 100, ki haɗa da 10, ki haɗa da 60, zai baki a 202. Kina komawa namba 4 ne. Sai bayani a cikin rayuwarki ke Bilkisu, wacce rayuwarki take nuna cewa an gina ki ne kan ƙa'ida da tabbaci. Ma'ana kin rayu a kan ƙa'ida da kuma tabbaci. Ma'ana an sa miki yaƙini a kan abubuwa da dama tun daga renonki, ma'ana daga gida kenan. Sannan kuma an nuna cewa ke ce gini a rayuwarki, ma'ana ke za ki iya tsayawa kanki, sannan kuma za ki iya tsayawa abin da ya danganta da ke ko ya kusance ki. Duk za ki iya taimakawa a kan haka. Kuma kin kasance ke mace ce mai aiki tuƙuru, kuma wacce take son ta dogara da kanta, kuma da yawan abubuwa take dogara da kanta, ko ƙalubale ko abin da take fuskanta na tattare da shi. Kuma mace ce mai tsari a rayuwarta. Ba kya son wasa da abubuwan da suka shafi aiki ko rayuwar iyalinki idan kina da su, ma'ana ko da baki aure ba, 'ya'ya, 'yan uwa, ƙanne da sauransu. Wannan ko da wanne ya fi ƙarfinki ne ko ya girme ki, ya wata magana ta shafe kina jin rashin daɗi, kina jin ba daɗi a cikin ranki ko da ba za ki iya mai da martani ba. Sannan kin kasance mace ce mai yaƙi a kan waɗanda take so. Mace ce wacce idan tana son mutum ko tana son abu, to wani ba zai zo ya kuce shi ba, ko da baya gun za ta iya shigan mai faɗa ta kare mutuncinsa da martabarsa. Shi ya sa mafi yawa waɗanda suke tare da ke suke ganin ke wata garkuwa ce ta tsaro a tattare da su, kuma ke amintacciyarsu ce. To abin da kuma ake gujewa na dangane da ƙalubale shi ne. Sannan idan muka yi duba da ƙafun ɗin da take cikin sunanki, tana nuna cewa a ɓangaren ƙalubale kenan. Ke kina son ki ga an tsaya a kan gaskiya. Sannan kuma da kina da babban iko ko kuma a matsayin da ke ko a misali a ƙannenki, za ki ga kina da discipline, kina dai ba kya son wasa a abubuwa wanda kike ganin suna da muhimmanci, sannan kuma ba kya son zalunci. Sannan kuma a dai ɓangaren ƙalubalen, saboda yadda rayuwarki take a kan tsari, to haka kike son ki ga kowa a kan tsari. Kina iya zama kuma mai tsauri, ke mace ce wacce za a iya cewa a wani lokaci kina da tsauri da kuma wahalar canzawa. Da wahala kina kan abu a iya canza ki. Wannan ni ina baki shawara akan ki yi haƙuri, ki ɗan sassauta, ki ɗan rage saboda shaƙatawar kanki da kanki ma. Sannan kuma ki dage da abin da ya shafi dafa'i da ibɗali, musamman dafa'i ɗin. Idan kika yi dafa'i, to shi ibɗalin zai kawo kansa. Abin da nake nufi, ki ƙara neman kariya da hirji a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare ki da abin da kika san wannan kariya ne, ki daure ki yi. Sannan kuma in kika yi ya shige ki, to ƙofofin arziki kuma za su buɗe miki. Domin a yanayin yadda tauraruwar wannan suna take tafiya, to idan ba ki da sarari, idan ba ki da hali, to za ki ta zama cikin ƙunci da damuwa da ƙalubale, za ki ta fuskantar su kala-kala, kuma abin zai ta ci miki zuciya. Da wahala ma mafi yawa a cikin sunan Bilkisu ki ga masu ƙiba, saboda abin da yake ta'azzararsu a cikin zuciyarsu. Sun fi samun walwala idan suna da wani ƙarfin iko a tattare da su. Shi ma in ya zo da ƙalubale, to suna nan suna zama ne marasa ƙiba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am, sai kuma da jawabi na gaba akan abin da ya shafi abin da za ki ringa karanta na addu'o'i. To a shawara dai, ki rage jin tsoron fuskantar ƙalubale na zahiri ko na ruhaniya, ko wasu abubuwa na mafarki ko kuma wasu abubuwa da ke ji ko kuma yake faruwa a zahiri. Sannan wazifar da za ki ringa yi ko kuma wasu addu'o'in da za ki ringa yi, ki ƙara mai da hankali a kansu. Sannan kuma ki cire tsoro a rayuwarki kamar yadda na faɗa miki. Sunayen Allah kuma da ya dace da ki ringa karantawa akwai Almaliku, sannan kuma akwai Alƙuddusu. Waɗannan sunayen Allah za su taimaka miki sosai gurin rage damuwa da kuma cikan muradi insha Allahu Rabbi. Sannan in za ki iya ma abubuwan da ya shafi na taimako kuma na aiki na ɓangaren abin da yake buƙatar tsari ko kuma tattarawa ko kuma karantarwa, to waɗannan abubuwa duk za ki iya yi. Kuma ki ringa tara 'yan uwanki ko 'ya'yanki ko ƙannenki gurin yawan Tattara su guri ɗaya domin yin addu'o'i, domin samun nutsuwar ruhaniyarki da kuma samun nutsuwar su al'ummar da ke tare da su. Sannan in kin samu lokaci, ki ringa yin ziyarar marasa lafiya, wannan zai taimaka miki kuma tausayinki zai ringa zuwa inda ya kamata. Sannan kuma ki yawaita yin karatu, shi ma za ki ringa yi ne ko adadin sunanki ko kuma ki ɗau wasu adadin. Wannan zai ƙara miki tabbaci kuma zai ƙara miki kariya a rayuwarki kuma zai taimaka miki gurin samun canji na alkhairi da yardar Allah da amincewarsa. To wannan bayanin ki kenan, ke ma an kammala da ke insha Allahu Rabbi. Sai kuma Ahmad. Na'am, idan muka duba sunan Ahmad akwai alifun, akwai ha'un, akwai mimun, akwai dalun. Waɗanda su ma idan za mu faɗe su ɗaya bayan ɗaya da abin da suke nufi. Alifun ta farkon sunan Ahmad tana ɗaukar mutum na farko, sannan kuma tana ɗaukar jagoranci, sannan kuma tana ida nufi. Sai kuma mu ɗauki ita alifun tana ɗaukar namba 1, sai kuma ha'un tana ɗaukar namba 8, kuma ita tana ɗaukar nasara, arziki da kuma babban fata, sannan kuma tana ɗaukar wadata. Sai mimun mai ɗaukar namba 40 tana ɗaukar tsari, tabbaci da taimako. Sai dalun tana ɗaukar ƙa'ida, azama, aiki tuƙuru. Sai kuma bayani a jimlace. Idan muka haɗa su a jimlace, ɗaya ne a tara da 8 a tara da 40 a tara da 4 zai zama 53. Wannan nambar ƙaddararsa za ta koma 8. To bayani akan namba 8, kai Ahmad a rayuwarka tana da alaƙa da iko da samun nasara na duniya. Sannan kuma kai Allah ya baka damar gina rayuwarka akan abin da kake so, abin da ya shafi rayuwarka. Haruffan sunanka suna nuna cewa kai mutum ne mai azama kuma mai aiki tuƙuru. Kana da basira, sannan kuma ka iya tsara abubuwa. Sannan kuma Allah ya baka ikon sarrafa wasu ɓangarori na kasuwanci na duniya. Sannan kuma mutane suna kallon ka a matsayin mai iko ko kuma wanda yake jin kansa ko kuma wanda zai zama wani abu nan gaba ko za a dogara da shi. Sai abin da za ka kula da shi a ɓangaren ƙalubale, ya kamata ka kula kada son abin duniya ya sa ka manta da tausayi ko kuma abin da ya shafi haƙuri. Ka rage tsauri sannan kuma ka kula da iyalinka, wannan zai taimaka maka sosai. Kuma ka mai da hankalinka a gurin nema, musamman abin da ka sa a gaba kake ganin kana cin nasara a kansa, ka mai da hankalinka a kai, to za ka samu nasara insha Allahu Rabbi. Sannan idan ka kula ko kuma ya danganta da inda ka fito ko kuma yanayin tarbiyyar waje, to za ka ga duk waɗannan matsalolin Allah ya sa babu su. Duk da haka ana ƙara baka shawara dai ka kula da yanayin tsari da kuma tafiyar da rayuwarka ta yadda za ta tafi da kyau da tsari insha Allahu Rabbi. Sai shawarwari. Shawarwarin da suka ƙara fita a cikin sunanka shine a yi haƙuri a nemi duniya daidai gwargwado, kar a ringa tsawaita, sannan kuma a bi komai a sannu, kar ka ringa kasancewa mai tauri ko mai tsauri a kan abubuwa. Domin namba 8 ɗin da take ragewa a sunanka ita ma tana da alaƙa da dukiya da mulki. To sai a ɗan komai a hankali tunda in Allah ya tsara maka kana da shi ɗin zai zo. Kuma sunanka yana ƙara gadar ma da samun dukiya da mulki. To a bi shi a hankali za a samu da yardar Allah. Sannan kuma ka guji abin da zai sa ka ci amana. Kuma ka guji abin da zai sa ka rashin tausayi ko a wajen nema ko kuma neman dole sai kai nasara. Ababen da ya kamata ka ringa karanta ko sunan Allah da ya kamata ka ringa karantawa shine akwai Alƙayyum da kuma Alganiyu. To wannan zai taimaka maka sosai sosai insha Allahu Rabbi. Kuma ya kamata ka ringa taimakawa wasu musamman ma marasa ƙarfi domin ƙara tsarkake dukiyarka da kuma ruhinka. Kuma ka ringa kula da iyalinka kuma ka ringa cika alƙawari, zai ƙara ƙarfafa nasararka. Yawan karatun a waɗannan sunayen Allah, Alƙayyumu, Alganiyu, to wannan zai ci gaba da taimaka maka a rayuwa gurin samun albarka a dukiyarka kuma ya samar maka da kariya daga faɗuwa a cikin kasuwancinka ko kuma harkokinka. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, wannan abin da ya shafe ka kenan mai suna Ahmad. Bayani akan Suna Basira. Sunan ya haɗa da ba'un da swadun da ya'un da ra'un da ta'un marbuɗa, wanda shi ya haɗa Basira. To idan za mu ɗauke shi shi ma a cikin abajad, halayensa shi ne: ba'un tana ɗaukar tausayi, tana ɗaukar fara'a ko farar halitta, duk da dai tana nuna ɗan jiji da kai, sai kuma tana nuna soyayya da kuma jin daɗin zama. Sannan kuma sadun ɗinta tana nuna gaskiya, ilimi, sannan kuma tana nuna shi kanshi ilimi mai zurfi. Kuma mace ce mai hikima da kuma bincike. Sai kuma ya'un tana nuna kammalawa, mai basira kuma mai kula da kyawunta. Sai kuma ra'un ɗinta tana ɗaukar canji, tana ɗaukar saurin fahimta, amma kuma mai buƙatar natsuwa. Sai kuma ta'un marbuɗa ɗinta tana ɗaukar ruhaniya, tana ɗaukar ‘yanci, sannan kuma a jimlace kenan. Idan an haɗa za a ga biyu ce aka tara da 90, a tara da 10, a tara da 200, a tara da 5, wannan yake kamawa a 307. Idan aka duba ƙaddarar lambarta za a ga uku ce aka tara da babu sifili, sannan aka tara da bakwai, wanda ƙarshe zai zama 10. Shi ma 10 idan ka cire ta yadda ake cirewa, in ka cire tara zai dawo ɗaya. Ma'ana dai tana ɗaukar Basira, tana ɗaukar ƙaramar namba, namba ɗaya. Wanne sunanki yake fitar da a jimlace? Rayuwarki an shirya ta ne ma a kan cin nasara da kuma samun jagoranci ko nasara dai kawai dai a rayuwa. Sannan kuma mafi yawa ke ce mafarar abubuwa a rayuwarki da kuma kamar a ce iyayenki. Lokacin haihuwarki da tasowarki Allah ya rufa musu asiri daidai gwargwado. Kuma yanzu in kina da aure ko kuma ba ki da aure kina tare da saurayi, za ki ga yana samun rufin asiri cikin hukuncin Ubangiji. Na'am. Sannan kuma ke mace ce mai wacce take son ta zauna da ‘yanci kuma ta iya riƙe kanta, da akwai da babu, ko a kawo mata ko ba a kawo mata ba, tana ƙoƙarin ta kula da kanta da ahalinta. Kuma mace ce mai cikakken buri. Kuma ba kya buƙatar wani ya ce miki me za ki yi ko ta ya za ki fara ko kaza. Kina son ‘yanci. Kina da ƙarfin zuciya, sannan kuma kina son fara sababbin abubuwa. Kuma ba kya son ɗaukar mataki a kan abubuwa take a lokaci. Sai dai kuma ki kula a ɓangaren ƙalubalenki. Wani lokaci saboda son isarki ko jagorancinki kina iya zama wani lokaci mai taurin hali ko mai taurin kai. Kuma wani lokaci mai wahalar karɓar shawarwari. Ya kamata ki koyi yadda ake karɓar shawarwari, wannan shawara ce wanda sunanki ya fitar. Kuma yana nuna cewa a cikin sunanki akwai ba'un, wacce ba'un ɗinki tana nuna cewa ki ƙara zama mai tausayi kuma mai zurfin ciki. Sannan kuma ki buɗe zuciyarki domin me lamba ɗaya tana ƙara muku isa da gadara domin tana da gado a cikin jagoranci. To saboda haka a ɗan tattausaya mana, a yi haƙuri. Allah ya sa mu dace, sai mu je gaba. Sannan kuma a ɓangaren shawarwari, zan ce a cikin abin da sunanki yake bayarwa, ki yi haƙuri kar ki zama mai girman kai, sannan kuma ki rage taurin kai domin lamba ɗaya akwai taurin kai. Sannan kuma ki rage son zama a gaba akan abubuwa ko a magana ko a jagoranci ko a wani abu. Kar ki ringa zaƙewa, ki kasance dai kina abinki daidai misali. Sannan kuma ya kamata kar ki zama mai son kai, ki rage kar ki zama mai son kai. Kuma ki rage saurin yanke hukunci. Abubuwan da ya kamata kuma ki ringa yi wanda ya shafi zikiri, to akwai sunayen Allah ke ma wanda ya kamata ki ɗauka. Na farko akwai Allahu, sannan na biyu akwai Al-Ahad. To waɗannan sunayen Allah zai taimaka miki sosai sosai insha Allahu Rabbi. Sai abin da ya shafi dafa'i kuma a ɓangaren rayuwarki. Abin da ya dace da ke kuma ya kamata da ke, na farko ki riƙe waɗannan sunayen Allah, na biyu ki ci gaba da bautar Allah saboda don daidaita ƙarfin ikonki da Allah ya ba ki.
Kuma ya ƙara miki natsuwa da sanin ta yadda za ki yanke hukunci ta yadda ya kamata kuma mai daɗi ga kowa, da ke kanki da wanda aka yanke wa hukunci ko a bayani ko abin nan, yawwa. Yawan karanta Allahu ƙafa 100 ko ƙafa 1000 zai taimaka miki sosai, zai kuma warware miki wasu damuwoyi da matsaloli da kike fuskanta a rayuwarki, wanda yake nuna ko ya wuce ko kuma yanzu kina cikinsa, Allah ya kiyaye, kar a ce wannan yana nan zuwa. Kuma hakan zai taimaka miki wurin samun daidaito kuma ki sami iko wanda zai tafiyar da ke cikin tawali'u da kuma samun natsuwa da kwanciyar hankali. Masha Allah, sai mu je kuma ga suna na gaba. Suna na gaba shine Amin ko Aminu. To idan muka duba shi ma tsarin halayyarsa ta suna, sunansa ya haɗa da alifun da mimun da ya'un da nunun, wanda alifun ita ma take ɗaukar jagoranci ko nufi. Yana kuma son zaman lafiya, alifun haka take nuna. Sai kuma mimun mai ɗaukar namba 40, ita kuma tana ɗaukar tsari da tabbaci da ƙarfi, kuma mai son aiki tuƙuru da son zaman lafiya. Sai kuma ya'un mai ɗaukar namba 10 tana nuna kammalawa, hankali, ilimi da basira. Sai kuma nunun da take ɗaukar namba 10 tana ɗaukar ci gaba, iya motsi, kuma mai son kyautatawa, kuma mai burika da kuma son rayuwa. To a jimlace wannan shi ne abin da ya haɗa Aminu. Jimlar sunansa kuma ɗaya ce aka haɗa da 40, a haɗa da 10, a haɗa da 50, wanda zai ba da 101. Masha Allah, wannan idan ka ɗau ƙaddarar nambarsa, ɗaya ce aka haɗa da sifili aka haɗa da ɗaya, wanda zai tashi biyu. To wannan shi ne. Sai bayani akan shi Aminu. A rayuwarka mafi yawa an gina ta ne akan tausayi da haɗin kai ga al'umma, domin akwai jin ƙai a ciki, kuma kai mutum ne da aka yi ka domin daidaito tsakanin mutane. A yanayin halayya kai mutum ne mai haƙuri ko mai kula da mutane, ko mutane suna ganin ka a matsayin mai ba da goyon baya a gare su, masu mai tallafa musu da shawarwari, kuma mutum ne kai na mutane, kuma mutum ne mai son zaman lafiya, kuma mutum ne wanda baya son faɗa, yana ƙin abin da zai tayar wa mutane hankali. Kuma kana da farin jini a gurin aiki ko kuma gurin aiwatarwa. Kana da basirar fahimtar abin da ke cikin zuciya daidai wanda Allah ya baka iko wanda yake cikin zuciyar mutane. Sai abin da aka kula dangane da shi na ƙalubale. A cikin al'amuranka akwai ƙalubale wanda zai iya taɓa ka na ɓangaren zaman lafiya fiye da kima, ta yadda kake son zaman lafiya fiye da kima. To gaskiya wannan zai iya taɓa zuciyarka idan ka ga ana wani abu a kusa da kai. Wani lokaci kana iya zama mai tsoro ko mai tsoron faɗa ko mai tsoron tashin hankali. Idan za a yi hayaniya akan abu ko abunka ne, ka gwammace ka haƙura, ko kuma in ka kula da irin rayuwar yara masu suna Aminu, abu kaɗan ma kawai gara ma su mai kuka su huce takaicinsu a kan su tsaya su yi faɗa domin su karɓi haƙƙinsu. Kuna da saurin karayar zuciya, ba kwa son tashin hankali, kuma abin tashin hankali yana firgita ku. Kuma ba kwa iya yin fito na fito a kan gaskiyarku, wanda shi ma hakan yana wahalar da ku kuma yana takura muku. Sannan kuma lamba alifun ɗinku duk da tana da ƙarfi, amma a cikin sunanka na Aminu tana sa ka zama a bayan fage. Ma'ana ba ta da ƙarfi kenan, tana da rauni. A maimakon ta kasance ka zama ko jagora ko mene, to sai ka ga kana son zama a abubuwa a bayan fage, kamar kana jin kunyar mutane ne ko kana jin tsoron su ne, ni ban sani ba. Allah ka rufa asiri. Sai kuma mu je gaba akan bayaninka. Shawarwari na yadda za ka kuɓuce wa ƙalubale insha Allahu Rabbi. Da farko dai ka zama mai azama, sannan kuma ka rage sanyin jiki. Domin lamba biyunka tana sa maka damuwa, kuma ya kamata ka rage yawan gajiya a hankali kuma ka rage damuwa. Kuma kar ka bari wasu su ringa yin amfani da kai ko da tausayinka na zahiri suna sa ka yin wasu abubuwa marasa kyau, ko kuma ka ringa tilasta kanka domin faranta wasu. Sannan sunayen Allahn da ya kamata ka riƙe shine akwai Ar-Rahmanu, Al-Wadudu. To wannan sunayen Allah za su taimaka maka sosai wurin yi maka dafa'i da kuma samun daidaituwar al'amura. Kuma ya kamata a ɓangaren dafa'i ka nemi ababe waɗanda za su ƙara kare ka, musamman ababe a yanzu na hayaƙi da na shafawa. To wannan zai taimaka maka sosai sosai kai mai suna Aminu, kuma zai ƙara sa ka samu zaman lafiya da natsuwa. Sannan kuma yin salloli a lokacinsu su ma za su taimaka maka sosai wurin samun ƙarfafa zuciyarka da ruhinka da samun kwanciyar hankali. Da yawan yin karatu ko kuma karanta Ar-Rahmanu ya Wadudu zai taimaka maka sosai a rayuwarka, kuma zai baka ƙarfi a cikin jikinka, kuma zai ƙara maka kariya ta musamman da yardar Allah da amincewarsa. To wannan kenan, masha Allah. Sai mu je ga suna na gaba. Sunan da za mu ɗauka yanzu shi ne Salihu, wanda duk waɗannan sun yi magana a comment section. Salihu, abin da haruffan sunansa suke ɗauka shi ne farko akwai sadun, akwai alifun, akwai lamun, akwai ha'un. Waɗanda idan za a faɗi halayensu, sadun tana ɗaukar 90, kuma abin da take nufi gaskiya, ilimi, ilimin ma mai zurfi mai tsarki, kuma yana son gaskiya kuma yana da hankali. Sai kuma alifun tana ɗaukar jagoranci da nufi da buri. Sai kuma lamun tana ɗaukar 30, tana ɗaukar faɗaɗawa da haske. Sai ha'un tana ɗaukar namba 8, kuma tana nuna nasara, arziki da babban fata da sha'awar rayuwa ta cikin wadata, ta cikin arziki kenan. Jimlar shi ne 90 a haɗa da 1 a haɗa da 30 a haɗa da 8 ya kama 129, wanda lambar ƙaddararsa idan aka haɗa ta za ta zama 1 a haɗa da 2 a haɗa da 9 za ta zama 12, wanda ƙaramar lambarsa ta cikakkiya ita ce take komawa lamba 3. A cikin halayyarka kai Salisu, an haife ka ne da baiwar ƙarfafa gwiwa da faɗakarwa ga mutane domin lamba ukunka. Kuma kai mutum ne mai ilimi da kuma basirar zance. Sai kuma ƙarin haske a cikin rayuwarka, kana da fasaha a wajen mu'amala da jama'a, kana kuma da fara'a. Kuma mutane suna jin daɗin kasancewa tare da kai. Kuma kai mai aiki ne kuma mai basirar samun nasara a ayyuka da suka shafi ƙirƙire-ƙirƙire da kuma hanyar communication. Wannan za su taimaka ma sosai. Sai a ɓangaren ƙalubale, kana iya zama mai wasa da hankalinka ko hankalin jama'a saboda kana da sha'awar abubuwa da yawa a lokaci guda. Kana buƙatar mai da hankali kan abu ɗaya. To in ka mai da hankalinka kan abu ɗaya sai ka gama shi ka ɗauki wani, to hakan zai baka cikakkiyar nasara. Idan kuma aka duba swadun ɗinka, ita tana tabbatar da cewa kana son gaskiya kuma kana da zurfin tunani. To ya kamata ka yi amfani da su ta hanyar da ya kamata. Kuma ka kula da kanka, kar ka kasance mai yin maganganu mara amfani saboda lamba ukunka tana sa ka zama mai magana haka ko yawan magana. Sannan kuma ka kiyaye faɗin sirrinka ga mutane, domin wannan yana sa kana faɗa wa maƙiyanka sirrinka, kuma a hankali suke cutar da kai ko aiki da aikinka. Sannan kuma ka kula da tafiyar da al'amuran, kar ka haɗa maganganu da kuma lokacin aikinka. Abubuwan da ya kamata kuma ka yi a abin da ya shafi sunayen Allah, sunayen Allah da suka dace da kai akwai Alwahid, sannan kuma akwai Aljabbar. To waɗannan sun dace da kai, su ne kuma dafa'inka. Sai ƙarin abin da ya kamata ka ci gaba da yi shi ne ka riƙe Alkur'ani da hadisai, kuma ka rinƙa yin rubutu haka kana sha. Sannan kuma ka ɗan ringa sauraron ra'ayoyin mutane, musamman a ɓangaren sadaka. In za ka yi sadaka, sai ka duba abin da mutum yake buƙata a lokacin za ka yi sadaka sai ka ba shi. Sannan kuma ka kyautata mu'amalarka da jama'a, kuma ka tsarkake al'amuranka, to sai Allah ya tsarkake tafiyar taka kuma ya sa albarka a ciki mai yawa. Sunayen Allah dai da ya kamata ka riƙe shi ne Alwahidu, Aljabbaru. Ko ka yi 100 ko ka yi 1000 zai taimaka maka sosai, kuma zai ƙarfafa maka a tunaninka, kuma zai bunƙasa manufarka insha Allahu Rabbi. Na'am, yanzu sai mu kawo ɓangaren sunan Auwal, wanda daga shi kuma afuwan za mu tsaya, su Maryam, su Ɗahiru da dai sauransu za su yi haƙuri, sai kuma lokacin da aka samu lokaci su ma za a musu bidiyon nasu insha Allahu Rabbi. Yanzu muka ɗauki Auwal, akwai alifun, akwai wawun, akwai lamun. Wannan idan muka ɗauki alifun ɗin farko tana ɗaukar shirin farko ko sirrin farko da kuma jagoranci da nufi. Idan muka ɗauki wawun tana ɗaukar haɗin kai, aiki, arziki kuma mai son tallafi da zaman lafiya. Idan muka ɗauki lamun tana ɗaukar faɗaɗawa, haske kuma da mu'amala mai kyau. Wannan alifun tana ɗaukar namba 1, wawun tana ɗaukar namba 6, lamun tana ɗaukar namba 30 a jimlace kenan. Wannan idan ka haɗa duka ya kama 37. Sai kuma ɗabi'ar lambar, in ka ɗau 3 ka haɗa ta da 7 zai zama 10, in ka cire 9 zai zama 1. Wannan ɗaya yake tashi. To bayani akan rayuwa ta wacce ta shafi Auwal, a farko dai akwai jagoranci ko kuma wani abu na mulki ko na ya zama dai ko a kasuwanci ko wani abu a ɗan gaba-gaba. Allah ya taimaka, Allah ya jagora. Sannan kuma ana son ko mene ne ya zama ka fara naka, ba wai wani ba ne ya fara ka ɗora, ba za ka kan tafiyar abun sosai ba. Sai kuma bayani, kai mutum ne wanda yake son ya zauna da ‘yanci, baka cika son ka zauna a ƙarƙashin wani ba sai ya zama dole. Kuma kana da ƙwarin gwiwa akan abin da ka sa a gaba, kuma kana da basira, sannan kuma kai ma ba ka buƙatar a ringa baka umarni, ka fi son ka ringa yin abu yadda kake so. Da yana da kyau a gare ka yin tunani, domin a rayuwa za ka ringa ganin gwagwarmaya kala-kala, kuma kana da ƙarfin hali, kuma kana da ikon fitar da sababbin ra'ayoyi ko kuma hikimomi na kasuwanci ko kuma na wani abu dai da ake ƙirƙira. Sannan kuma abin da za ka kiyaye na ɓangaren ƙalubale, to kana buƙatar kula sosai, saboda wani lokaci za ka same ka da taurin kai da son sarrafa mutane ko sarrafa abubuwa, na kuma ko ba kowa ba ne zai yarda da wannan. A ko da yaushe ya kamata ka zama mai kula da tafiyar da ba za ka cuci kanka ba kuma ba ka cuci wanda kake mu'amala da su ba. Kuma ka ringa daurewa kana sauraron ra'ayoyin mutane, ba wai kawai kai ka kafe a kan al'amarinka kai kaɗai ba. Idan aka duba wawun ɗinka, ka ga dai tana nuna cewa akwai jagorancin kai ma a tattare da kai, amma kuma ka kula da ɓangaren alheri da tausayi, kuma kana da alheri da tausayi musamman a ɓoye da zahiri, ko kuma in ka ga mutum mai neman taimako, to ko ƙarya ne kana jin tausayinsa. To duk da haka ya kamata nan ma ka kula gudun kar a zo a damfare ka ko a cuce ka haka kawai. Shawarwarin da ya kamata in baka na zahiri da ruhaniya shine, na farko dai ka ɗan yi ƙoƙari ka rage taurin kai da rashin sauraron jama'a, saboda lamba ɗayarka tana buƙatar kula da son jagoranci. Ya kamata a kiyaye, sannan kuma a ɗan daure a ringa karɓar shawarwari, kuma kar a ringa yanke hukunci cikin sauri, cikin fushi. Sunayen Allahn da ya kamace ka da ka ringa yi kai ma akwai Allahu, As-Sami'u. To waɗannan sunan Allah, Allahu, As-Sami'u ya kamace ka da ka ringa yi. Sannan kuma a ɓangaren dafa'i shi ne dai. Sai kuma ƙarin shawara, ya kamata a riƙa sallar jam'i a kan lokaci, kuma a ringa girmama ahali ko iyali, kuma a ƙara tawali'u na ganin girman Allah da kuma yi wa mutane uzuri. Sannan kuma a kula da ma'amalar tsakaninka da al'umma. Kuma ka kasance mai yawan karatun Alƙur'ani, sannan kuma mai yawan karanta waɗannan sunayen Allah. Wannan zai taimaka maka gurin samun damar fara abubuwa bisa alkhairi da albarka insha Allah. Wanda da haka kuma za mu tsaya a wannan bidiyo. Allah ya shige mana gaba. Kar a manta da liking da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Idan akwai mai magana zai iya yi ta comment section. Da haka nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam.